Amincin Allah ya ta sake tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Zumuncin mu TV. A yau wannan tasha mai albarka za ta kawo muku ci gaba da karatun kyautar shiriya zuwa ga Wahabiyawa Salafawa ‘yan Izala wanda Sheikh Abul Fathi Sani Attijani yake gabatarwa, wanda wannan karatun shi ne halka ta 10 insha Allahu. Kafin nan da Allah, idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha ne tamu ta Zumuncin mu TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa. Sannan da Allah a yaɗa wannan karatu, a yi sharing don ‘yan uwa su ji su amfana. A yi sauraro lafiya.
To alhamdulillah, muna tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani akan wannan layi da za mu ci gaba da karatu halka ta 10 kenan akan Sarki Zaki MKK na Rasul Amin, 10 kenan, amma akan wannan Sarki Zaki TV wannan halka ta 10 amma ta ɗaya kenan aka fara akai. Topic mai take kyautan shirya zuwa ga Wahabiyawa yan Izala masu yi wa Allah jiki. Topic da Malam Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani ya kawo, wannan topic ne mai ƙarfi, mai girman gaske, wai domin topicin da yake iya ya cire mutum musulunci in dai baka yi tafakkuri ka fita cikin irin waɗannan tunani ba. Cewa Allah yana sama, kuma Allah yana zaune a kujera, kuma kujeran yana motsi kaman kan da nake motsi. Wai duk wanda ke da wannan tunani, duk wanda ke da wannan tunani, gunki kawai yake bauta, ba Allah yake bauta ba. Allah yana ko ina, in ji Sheikh Abdul Fatah sa wani zai iya ce a to shai in ka ce Allah ba shi sama a ina yake? A bai kore cewa Allah ba shi saman ba, amma ka ɗauki cewa Allah yana ko ina. Amma in za ka kaman kan da wani zai ce wai a'a ai muna sallah ne ce mu ɗaga hannunmu sama muna roƙon Allah, bi ma'ana wannan yana nuna cewa Allah yana sama. Wani kuma zai ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam da zai je gana da Allah sama ya gana da Allah. Shi Abdul Fatah ya ce a'a to annabi Musa shi ma da zai gana da Allah a ina ya gana da Allah? Ba mu je sama ba, a kasa nan ya gana da Allah. Kuma an samu ba annabin da ya gana da Allah a cikin cikin kifi. To wannan yana nuna maka cewa Allah yana ko ina. Kuma ya kawo mana hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Allah in kuna ku biyu a daki to na ukun ku shine Allah. In kuna ku huɗu a daki to na biyan ku shine Allah. Allah ba yi masa jiki. Allah ba nuna cewa yana kan kujera, kujera na motsi. Wasu na har karanto masu cewa wai Allah yana nan kamar irin kan da kaga irin sarakan Misiran nan a ajiye su kan kujeransu, fadawa su aza su kan kujera ana yawo da su. Wai irin wannan aka yi wa Allah, Allah yana zaune mala'iku suka daga Allah, Allah yana kai Allah. Shai ya ce duk wanda zai yi wannan tunani duka gunki ne, ba Allah yake bauta. Kuma har aka zo aka nuna cewa Allah yana da nauyi lokacin da Allah ya hushi, washe mala'iku su fara jin nauyin Allah. Wai ya billahi, kai da kanka ka zauna ka yi tunani abin da wanda aka ce maka la ya sunan Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Shi yasa ina za su je har suna gaya wa mutum cewa kamar Allah yana muna nauyi, wanda aka ce ba kamar mu ba ne wanda ya fara ibada ya akwai mala'ikan da yake yayi sujada tunda aka halicce shi har yanzu bai tashi ba, bai ji gajiyan wannan sujada ba, amma yana jin nauyin, akwai wanda suke jin nauyin Allah. Wai ya billahi. To a zancen karatun da Sheikh Abdul Fatah yake mana kenan, kisa jama'a kuma mu kasa kunni mu ji me shehi kuma zai karo mana halkansa ta 10, mu ji me zai karo mana ta yau. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sarki Zaki, barka da wannan lokaci a wannan feji mai albarka. Ina yi maka gaisuwa ta musamman da kuma jinjina akan ƙoƙarin da kake, Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan ina yi wa 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu su ma sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa ayyukan mu, ya sa mu faɗi daidai, albarka annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shiri namu da muke yi wanda halka ta 10 yau, kamar yadda kuka ji an faɗa, mai suna kyautan shiriya zuwa ga Wahabiyawa, Wanda kuma a kyautan shiryan nan abu ne wanda ake cewa gyara kayanka. Bahaushe ya ce bai zamanto sauƙe maraba ba. Muna nuna musu khalal ɓuli da yake cikin gidansu, su duba su gyara, su yi wa kansu faɗa domin su kuɓuta su kuɓutar. Domin kullum su suke cewa a kira zuwa ga aƙida, aƙida, aƙida. Zaka ji suna yawan faɗan wannan kira zuwa ga aƙida. To fa in an bi littattafansu irin wannan aƙida suke koyarwa, mai da Allah jiki, mai da Allah mutum, mai da Allah Tabaraka wa ta'ala mai motsi, mai tashi daga nan zuwa nan, kamar yadda yake a cikin littattafan Ibn Taymiyyah.
Na'am.
So bisa shawara muke musu wannan karatu da sunan kyautan shiriya, su ji su gyara, su fahimci ina aka sa gaba. Ba manufa ce in sun ga wani abu ya biyo ta kai mun dan niƙe malamin su haka, to maganar da ya faɗa ne ta yi nauyi, ba yanda za a yi mumini ya karɓe ta, musamman Ibn Taymiyyah. Maganganun da yake da shi, ba yanda za a yi mumini ya karɓi irin waɗannan maganganu, ba yanda za a yi musulunci ya tafi da irin wannan fikirori na Ibn Taymiyyah, babu yanda za a yi. Kawai fikira ce, afkar ne Yahudiya, fikira ne na Yahudanci Ibn Taymiyyah yake ɗauke da su, ya shigo da su, ya lallabo, yake nema ya makala wa musulmai da sunan sunnar Annabi. Wannan shi muke yaƙa, shi muke korewa cewa ba mu yadda da shi ba, muke so a gyara, a gyara. In alal aƙalli sun ga ba za su gyara ba, to su daina kira a kai, su ja bakin su su yi shiru. Amma in za su kira a kai, to kuma su yi haƙuri da abin da za su ji an zo an faɗa a kai. To alhamdulillahi mun yi karatuka da yawa, tun da wannan kusan shine halka na 10. Kuma su kwantar da hankalinsu, yanzu halƙoƙi kaɗan za a samu, ƙila 4 zuwa 5, to sai a rufe wannan babin, sai a koma wani babi shi ma kuma da sunan kyautan shirya. Duk wannan muna babin aƙida ne. Yanzu an samu halƙoƙi 5 a babin aƙida ko halƙoƙi sama da 5, sai mu rufe. Su yi haƙuri, sun kusa su daina jin abin da raɗaɗin da suke ji, sai mu kuma cilla, sai mu koma wani babi. Yau karatunmu na yau wanda za mu yi insha Allah, wanda sun daɗe suna tambaya a nan ma wasu suna bugowa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya yi istiwa'i kaza kaza, ar-rahmanu alal arshi istawa. To gashi yau mun zo kanta kaco kam.
Very good. Very, very good. Na'am.
Yau akan ar-rahmanu alal arshi istawa za a yi karatu. Ba ni man cewa ina ga ko kwana 3 da suka shige ne, wani ɗalibi daga cikinsu ya kira ne yake ce min wai to shi istiwa'i in ar-rahmanu alal arshi istawa ɗin nan ban yadda da shi ba ne, nace na yadda da shi.
Na'am. Eh.
Yace to me yake nufi a gurinka? To yau za su ji.
Na'am.
Musamman karatun abin da zai yi nisa akai shi ne Ibn Taymiyyah ya dora su akan cewan istiwa'in Allah Tabaraka wa ta'ala ar-rahmanu alal arshi istawa, istawa ala ma'ana ɗaya yake da shi zama.
Na'am.
To kuma cewa duk wanda ya fassara istiwa'i da ma'anan istaula, istawa da ma'anan istaula, saboda akwai malamai da yawa sarki zaki da yawa wanda su suka fi yawa a musulunci wanda suka fassara istawa, mu mukan ce a Hausa ya daidaita, wanda nakan kyamaci wannan kalman.
Na'am. Mm.
Ba mu da wata kalma da za mu faɗa ne a Hausa, amma dai ba ma'anan istawa ba ma'anan cewan Allah ya daidaita ɗin nan, wannan kuskure ne.
Mm.
Kuskure ne a yanda sai dai in mutum yana da
Ya daidaita ma.
A ya da ya karkace ne?
Very good. Na'am.
Da ya karkace ne kace ya daidaita? Ka fahimce ni?
Na. Mm. Mm.
Yawwa. Dan haka malamai abin da suke fassara istawa ɗin nan, kuma musamman istawa ala, suna fassara shi da istaula. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci al'arshi, a cikin halittun Allah kaf babu mai girma irin al'arshi.
Mm.
Kaf duk halittun Allah ba wanda ba wai girma na daraja ba, girma na jiki, ba wanda ya kai al'arshi girma.
Mm.
To al'arshi yana jin shi ne yafi kowa ƙato. To sai Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, kai ma al'arshin Allah ya yi rinjaye ka, duk girman ka, duk buwayanka, Allah ya tage ka. Shi ne ma'anan ar-rahmanu alal arshi stawa. Ba wai ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaune akan al'arshi ba, ana nufin al'arshin ma Allah ya fi ƙarfin sa. Shi ne ma'anan ar-rahmanu alal arshi stawa, kasantuwan yafi me ana al'arshi yana ganin yafi dukkan halittu girman jiki.
Mm.
To a nan Ibnu Taymiya abin da ya tashi sai ya nuna cewa malamai da suka fassara ar-rahmanu alal arshi stawa istiwa'i, suka fassara shi da istila'i, ma'ana rinjaya, Allah ya rinjayi al'arshi. Ibn Taymiya sai ya ce masu yin wannan fassarar mu'tazilawa ne da jahamawa. Ba saboda insafi na ilimi ba kuma shi kadai ba, da wasu daga cikin malamai waɗansu ma a sha'ira ne.
Na'am.
Wanda suka ce ba a fassara istawa da istaula. Daga ciki bi ma fihim Hatta Abul Hasan al-Ash'ari shi ma yana ganin ba za a fassara istawa da istaula ba. Amma kuma ka sa abin mamaki shine majoritin jumhur na malaman musulunci, wanda yanzu zamu ga sulla kaɗan a cikin su, yanda Ibn Taymiya yake cewa mu'tazilawa ne, jahamawa ne suke fassara wannan abun. Wallahi tallahi ba mu'tazilawa bane, ba jahamawa bane, manyan malaman musulunci yanzu zamu karanta da irin wannan fassara. Eh, yanzu zamu karanto su, za a ji. Da haka kaga idan ka tashi zaka yi kokuwa, karka ja ya zagi Ibn Taymiya, kai ka isa ka cewa Ibn Taymiya. Wanda zan kawo maka su yanzu karan kaf, tun kafin a haifi kakan Ibn Taymiya aka haife su, suka yi rayuwarsu suka shige. Kaga ba a maganan baban Ibn Taymiya, ballantana Ibn Taymiya. Su zan kawo maka. Salaf, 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 yanzu zaka ji me salaf suka ce, zaka ji me suka ce dalla dalla. Amma kafin nan, abinda za mu fara karatu a kansa, sarki zaki, shine nukudodi ne guda haka, mutane su fahimce mu a mas'ala ta ayatu sifati da ahadisu sifati, ayoyi da suke gwada sifofin Allah da hadisan sifan Allah.
Na'am, Sheikh.
Malamai sun kasu gida uku. Kullum sai na faɗi wannan. Muna da mufawwida, masu idan sun karanta Ar-Rahmanu alal arshi stawa sai su ce ba mu san me Allah yake nufi ba, mun barwa Allah sanin ma'anan wannan abin. Mun yi imani da Ar-Rahmanu alal arshi stawa saboda ya zo shine faɗin al-Imamu Malik, duk da riwayar bata inganta ba, faɗin Imamu Malik na cewa al-istiwa'u ma'alumun, ma'ana Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani, an san shi, amma ba mu sanya Allah ya yi istiwa'i ba. To magabata salafu, tun daga kan sahabban Annabi alayhi salatu wassalam har zuwa shekarun 300 nan da shekara 400 kusan da waɗansu abubuwa, salaf in sun tashi fassarawa abinda suke cewa Allah shi ya san me yake nufi, ba sa fassara. Sai su ce qira'atuha tafsiruha. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, me fassaranta? Sai su ce ta fassaranta shine Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ba su fassarawa. Wannan su ake kira da mufawwida. Abin da ya shafi ayoyin hannu, ayoyin da suke nuna kafa, ayoyin da suke nuna ido, ayoyin da suke nuna kwiɓi, ayoyin da suke nuna kwanji, ayoyin da suke nuna istiwa'i, in sun tashi tafwidi suke. Wannan shine mazhaban salaf. A gurguje, a gurguje, bari mu ji kaɗan daga cikin waɗannan salaf abin da suka faɗa meye ne mazhaban salaf. Daga ciki akwai al-Imam Sufyan bin Sa'id Sauri, wanda aka haife shi a shekara ta 95 bayan manzon Allah. Kaga ana maganan su waye salaf, an ce wanda suka zo shekara 300 bayan annabi ko? To wannan a shekara ta 100, a shekara ta 95 aka haife shi. Ya rasu kuma a shekara ta 161.
Na'am.
Salaf ne ko ba salaf bane?
Sosai kan.
Salaf ne. To abin da yake faɗa, yake cewa malamai magabata sun kasance idan sun zo fassara irin ayoyin nan ko hadisai, ba sa fassara su, karanta su suke yi su shige. Yace yarwuna hadhihi al-ahadis, sukan rawaito irin waɗannan hadisai da ayoyi, la yufassiruna minha shay'an, ba su fassara komai a cikin su. Wa ya faɗi wannan maganan? Al-Imamu Zahabi cikin Kitabul Ulu, shafi na 146. Kaji wannan malami na ɗaya. Al-Imamu Zahabi cikin Siyarwa Alamin Nubala, juz'i na 8, shafi na 105 daidai, ya kawo maganan al-Imamu Malik. Bari mu ji me al-Imamu Malik ya ce. Yace wal mahfuzu an Malikin rahimahullah. Imamu Zahabi ya ce abinda muka kiyaye muka samu daga wajen Imamu Malik, riwayatul Walid bin Muslim annahu sa'alahu an ahadisi sifati. Daga riwayan Walidu dan Muslim ya tambayi Imamu Malik akan hadisai da suke gwada sifofin Allah, sawawun istiwa'i ne ko sauka ne ko hannu ne ko kafa ne, wannan hadisan Maliku ya ka fahimce su? Al-Imam Malik sai ya ce amir haka ma ja'at bila tafsirin, ka karanta su yanda suka zo, kar ka fassara. Kaga mazhaban salaf shine tafwidi, su juyar da ma'anan gudun, kar ka fassara wannan.
Na'am. Karta Ba fassara.
Yawwa, ba fassara. Sannan in ka zo kaga ga al-Imam Malik ko, to ga kuma al-Imam al-Muhaddith al-Faqih Muhammad bin Hassan Shaibani, wanda aka haife shi a shekara ta 102. Kaga shi ma salafi ne, ya rasu a shekara ta 189. Salafi ba salafi da ma'anan salafawa irin wannan ba, waɗannan tambadaddu ne, ba su nake nufi ba, ina nufin salaf da suka zo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala rahimahullah, ya faɗa a cikin littafinsa Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, juz'i na 3, shafi na 432, ga abin da yake cewa: ittafaqal fuqaha'u kulluhum, Malaman musulunci faqihai dukkan su sun yi ittifaqi min al-mashriqi ila al-maghribi, daga mahudar rana zuwa mafaɗanta, alal imani bil qur'ani wal ahadith allati jaa bi hathiqat ar rasulillah. Dole mutum yayi imani da alqur'ani da hadisai da ingan nagartattun mutane suka karɓo mana daga manzon Allah, fi sifatin rabbi, hadisai da ayoyi da suke gwada sifofin Allah, min ghairi tafsirin, ba tare da an fassara su ba, wala wasfin, ba tare da an sifanta ba, wala tashbihin, ba tare da an kamanta ba. Yace faman fassara al-yawma shay'an min dhalika faqad kharaja amma kana alaihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa faraqa al-jama'a. Wanda ya ce zai fassara su yau, ya ce to ya fita daga abin da manzo Allah aka samu daga annabi, daga sahabbansa da sauran malamai. Kaga wannan mazhaban abin da ya shafi salaf kenan. Sannan ga malami na huɗu, al-Imam Sufyan ibn Uyayna, wanda aka haife shi shekara ta 107, ya rasu a shekara ta 198 hijira. Kaga shi ma yana cikin karni na 300 bayan manzo Allah. Al-Imam al-Baihaqi ya rawaito ya ce: أخبرنا محمد بن عبد الله الحافظ، أخبرني محمد بن يزيد، سمعت أبا يحيى البزار يقول سمعت العباس بن حمزة يقول سمعت أحمد بن أبي الحواري يقول سمعت سفيان بن عيينة. سفيان بن عيينة يقول yana cewa كل ما وصف الله min nafsihi fi kitabihi, duk abin da Allah ya sifanta kansa da shi a cikin littafinsa, kaman tafsirin kaman Ar-Rahmanu alal arshi stawa, me ya hukunci? Fa tafsiruhu tilawatuhu, tafsirinsa shine karanta shi, ba a fassarawa. Wannan shine mazhaban farko, mazhaban tafwidi. Malami wanda zan bayar na kusa da na ƙarshe shine al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i, al-Imam Shafi'i.
Na'am.
An haife shi shekara ta 150, ya rasu a shekara ta 204 daidai. Ga abin da al-Imam Shafi'i yake cewa, a kaman yanda Taqiyuddin al-Hisni ya nakalto daga shi cikin Dafa Ushubai Man Tashabba a shafi na 18, yake cewa al-Imam Shafi'i ya ce lokacin da aka tambaye shi su ila anil istiwa'i, an tambaya al-Imam Shafi'i yaya istiwa'i na Allah yake, faqala al-Imam Shafi'i sai ya ce amantu bila tashbih, na yi imani da Allah ya ce ar-Rahmanu alal arshi istawa bila tashbihin, ba zan kwatanta Allah da bayinsa ba, kaman yanda istiwa'in mutane yake ba haka na Allah yake ba. Yace wa saddaqtu bila tamsilin, na gaskata bila tamsilin, ba zan kamanta ba. Yace wattahamtu nafsi fil idraki, sannan ina zargin kaina in nace na riski me Allah yake nufi da ar-Rahmanu alal arshi stawa. Wa amsaktu anil khawdi fihi kullal imsaki, ya ce na kama baki na ba ruwa na, ban san me Allah yake nufi ba. In na zo zan ce ar-Rahmanu alal arshi stawa, in ce ar-Rahmanu alal arshi stawa in shige. To waɗannan abin da yasa na kawo waɗannan sulla daga malamai, mazhaban farko shine mazhaban tafwidi. Magabata abin da suke tafiya, in ka ce ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai su ce ar-Rahmanu alal arshi stawa, ba za mu fassara ba. Shi kuma Ibnu Taymiyya a gurinsa wannan mazhaban Ibnu Taymiyya yana kiransa tajhili, jahintarwa. Yace wannan wauta ne. Ibnu Taymiyya ya ce ƙarya ne, ta yaya za a yi Allah ya bautar da mu da abin da ba mu sani ba? In ji shi ya wautar da sa al-Imam Shafi'i da sa al-Imam Malik. To idan ka zo bayan mun ji yanzu mun fahimci mazhaban tafwidi, sarki zaki,
Na'am Sheikh.
mazhabar da za mu je na biyu a gurguje shine mu shigo da mazhabar su Ibnu Taymiyya.
Okay.
Mazhabar su Ibnu Taymiyya kafin mu je mazhaban mu'awwila. Kaga yanzu mun yi mazhaban tafwidi, da mazhabobin a yanda suke jere tafwidi ne, sai tawili, sai isbati.
Okay. Eh, now.
To yanzu mu shigo da su Ibnu Taymiyya a tsakiya.
Okay.
Yawwa, gaba da Musa baya kura, mu sa su a tsakiya mu matse su.
Mm. Now.
Za mu sa su Ibnu Taymiyya a tsakiya mu matse su. Yawwa, za su ji
Mm.
za su ji abin da yake akwai Ibnu Taymiyya.
Mm.
Wato in kana neman mai mugun zilliya da wayo ka samu Ibnu Taymiyya, to ka ƙare.
Shai, me kake nufi da haka, zilliya da wayo a Eh, me
In ya zo zai da wayo, duk yanda za ka yi in kana so ka kama shi, to zai dinga nuna maka yana da mafita, zai fita ta nan, zai fita ta nan. Da ya tashi batun istiwa'in Allah tabaraka ta'ala, Ibnu Taymiyya sai ya ce shi dai bai yadda da wannan mazhaban mufawwida ba, a ce Allah shi ya san ma'anan, ya ce bai yadda ba. Sannan bai yadda a yi tawili ba. Sannan sai ya zo ya ce shi abin nan a bar shi a yanda Allah yake ma'anansa na ainihi. Ma'anansa na ainihi istiwa'i ala, kuma ma'anansa na ainihin an bar shi a zahiri shine kamar yanda kake zaune, kamar yanda nake zaune, shine ma'anan istiwa'i.
Eh.
Yanzu za mu karanta daga bakinsa.
Na.
To da ya tashi Ibnu Taymiyya shi kansa, kamar yadda su gani a nan, sarki zaki, bai iya ba wa istiwa'in ma'ana ɗaya ba.
Eh.
Wani guri sai ya fassara istiwa'i da ma'anan zama da tabbata, wani guri kuma sai ya ce ma'anan istiwa'i shine ɗaukaka, hawa sama.
Eh. Ah.
Haka ya dinga yi. Wani guri Ibnu Taymiyya sai ya ce Allah yana kan al'arshi ba tare da Allah ya goge al'arshin ba, Allah baya taɓa al'arshin. Wani guri kuma sai ya ce maka Allah yana taɓa al'arshi, in ya zauna har gogan al'arshi yake.
Mm.
Kaga idan Allah ya goge al'arshi, sarki zaki, aqidar da suke yakan sufaye akai na cewa an samu hululi da ittihadi, Allah ya sauka cikin wani bawa, cewan wannan bawan ya zama Allah. In ka ce Allah yana kan al'arshi har yana gogan al'arshi, Allah ya sauka cikin bawansa al'arshi ko bai sauka ba?
Ya sauka.
Kaga an samu hululi da ittihadi.
Na.
To haka Ibnu Taymiyya yake yi. In ya tashi sai kaga yana ta zilliya yanda ba za ka cafko shi ba, amma su kwantar da hankalinsu, mun bi shi gida gida, mun mai tarko, sai da muka sa mai mari, mun riko shi dam, wallahi mun riƙe shi dam. Kuma maganar da ya ce babu wasu daga cikin salaf da suka fassara istiwa'i da istila'i, yau za mu karyata shi, yau za mu karyata shi. To ga abin da Ibnu Taymiyya na farko yake faɗa, sarki zaki, akan abin da ya shafi ma'anan istiwa'i da yanda ya dinga cin karo.
Na.
Da ya tashi abu na farko sai Ibnu Taymiyya ya fara fassara istiwa'i da ma'anan zama da istiqrari. Idan an je an duba Majmu'ul Fatawa nashi, juz'i na 17, shafi na 375, za a ga Ibnu Taymiyya ya ce wa man qala al istiwa'u lahu ma'anin muta'addida, duk wanda ya ce istiwa'i yana da ma'anoni da yawa, faqad ajmala kalamahu, wannan mutumin ya dunkula zancensa ne. Fa innahum yaquluna, malamai sukan ce istawa faqat, sukan ce istawa ne faqat, wala yaslunahu bi harfin, ba tare da sun hada shi da wani harafi ba, ba su ce istawa ila ko istawa ala ba. Yace wa hadha lahu ma'anan, wannan yana da ma'ana. Wa yaquluna istawa ala kaza wa lahu ma'anan, malamai sukan ce istawa ala kaza, kaga sun hada istawa da harafin ala, ya ce yana da ma'ana. Wastawa ila, haka sukan ce istawa ila kaza walahu ma'anan, shi ma wannan yana da ma'ana. Wastawa ma'a kaza, ko su ce yayi istiwa'i ma'a kaza, tare da kaza, walahu ma'anan, ya ce shi ma yana da ma'ana. Fatatanawwa'u ma'anihi bihasbi silatihi, zaka ga istiwa'i idan an kawo shi iya harafin da irin harufan da aka canza aka manna wa istiwa'in, zaka ga ma'anan istiwa'in yana caccanzawa, yana caccanzawa. To sai Ibnu Taymiyya ya zo gurin da muke rikici da shi, sai ya ce wa amma istawa ala, amma in ka ji an ce istawa ala, kaman arrahmanu alal arshi istawa, ka istawa ala kenan. Yace falaysa fil qur'ani wa lughatil arab al ma'rufa illa ma'anan wahidan, ma'ana ɗaya yake da shi kawai. In ka ji an ce istawa ala, ma'ana ɗaya yake da shi, shine ma'ana zama daramram ko qu'udi ko istiqrari. Dan ya tabbatar da haka ma sai ya kawo ayoyin da suke gwada istawa ala yana da ma'anan zama. Sai ya ce me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wastawat alal judi ma fa'adharahu fastaghlada fastawa ala suqihi. Wannan shukan istawa yayi istiwa'i ala suqihi, akan maƙyangyamansa. Kaga ma'ana wannan shukan ya zauna akan kwabarinsa. Sannan ga wastawat alal judi na jirgin Annabi Nuhu, istawat alal judi. Sannan ga litastawu ala zuhurihi, dabbobi da Allah yi mana, Allah ya ce mu yi istiwa'i mu zauna daramram a kansu. Summa tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alaihi, sannan ku ambaci ni'imar da Allah ya muku in kun daidaita. Wa qala ibn Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki, idan da kai da wanda kuke tare kun yi istiwa'i alal fulki akan jirgi. Kaga ɗin nan ma'anan istawa ala yake kawowa. Yace hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi, ya zo zai hau dabban sa, qala manzo Allah sai ya ce bismillah, falan mastawa ala zahari ha qala alhamdulillah. Da manzo Allah yayi istiwa'i akan bayan dabban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce alhamdulillah. To waɗannan ayoyi da Ibn Taymiyyah ya kawo da wannan hadisi na manzo Allah na istawa ala, zaka ga istawa ala tana ba da ma'anan zamani. Shi kuma sai ya ce to a yaren Larabci babu wani ma'ana na istawa ala in ba ma'anan zama ba. Ma'anansa kaga in ka tashi fassara ar-rahmanu alal arshi istawa, ba za ka bashi wani ma'ana ba, sai dai ka bar shi a haka, Allah yana zaune daramram, Allah yana zaune daramram. Ibn Taymiyya kai mujassimi ne, mujassimi ne wallahi, ya jikita Allah. To abin da zai baka mamaki, Ibn Taymiyya sai ya ce ba ya ce bai da ma'ana sai guda ɗaya ba, sai ya ce wa hadal ma'ana, shi kansa ma'anan zaman ya tadammanu shay'aini, ya ƙunshi abu guda biyu.
Cewan Allah yana zaune akan al'arshi ya ƙunshi abu guda biyu. Uluhu ala mastawa alaihi. Farko dai an samu wanda wato ɗaukakansa akan abin da ya yi istiwa'i a kansa ɗin, ma'ana sai da ka tashi sama sannan kai istiwa'i akan abu. Na biyu kuma ya ce i'tidaluhu, ya ce shine daidaituwansa, ma'ana da Allah ya zauna akan al'arshin har sai da ya gyara ya daidaita ya zauna, in ji Ibn Taymiyyah. To bayan wannan ya faɗa, yanzu mun fahimci ya fassara istiwa'i da ma'anan zama. Haka idan an je an duba, in ana son a gani cewa tabbatar wa Allah qu'udi da zama Ibn Taymiyyah yake yi, a duba Majmu'ul Fatawa nashi, juz'i na 5, shafi na 527, za a ga yadda ya kawo magana, ya ce: wa idza kana qu'udul mayyit fi qabrihi laysa huwa mislu qu'udil badani, fama ja'at bihi al-athar 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam min lafz al-qu'ud wal julus fi haqqi Allah ta'ala, ka hadisi Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa hadisi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ghayrihima, aula alla yumasila sifati ajsamil ibadi. Yace idan mamaci a cikin kabarinsa, zaman da mamaci yake yi a cikin kabarinsa, inji Ibn Taymiyyah, ya ce ba shine irin zaman da jiki yake yi ba. Yanzu misali yadda mamaci yake zaune a cikin kabarinsa, ba haka kake zaune ba, ba haka nake zaune ba. Yace to ai hadisai da suka zo na cewan Allah yana zaune daramram, ya ce akan haƙƙin Allah, kaman hadisin Jafar bin Abi Talib da hadisin Sayyidina Umaru, ya ce ya kamata a ce kar a ce zaman Allah yana kama da zaman bayinsa, ma'ana dai a gurinsa Allah yana zaune. Kaga nan Ibnu Taymiya ya tabbatar mana da cewa Allah yana zaune, ma'anan istiwa'i a gurinsa Allah yana zaune. Haka ya fassara ma'anan istiwa'i da ma'anan istiqrari, kamar yadda ya kawo cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 5 shafi na 519, ya kawo maganan Alkalbi cewan ya fassara istiwa'i da istiqrari. Haka Ibnu Taymiya ya ƙara kawo maganan Ibnu Qutayba, shi ma ya fassara ma'anan istiwa'i, ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya ce ai istaqarra, Allah ya zauna daramram. Yace har ya kawo, ya ce kai ga aya fa iza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki. Amma kuma wannan ayan tana magana akan mutane ne. Sannan sai kuma ka ɗauko Ar-Rahmanu alal arshi stawa da take magana akan Ubangiji, sai ka haɗe su. Anan kaga ka sifanta Allah da mutane. Haka Ibnu Taymiya ya kawo wannan ra'ayin. To wani lokaci kuma bayan kaga ya fassara da zama, in kai gaba sai ka motsa, abun mamaki sai kaga Ibnu Taymiya kuma yana fassara istiwa'i da al'ulu wal irtifa, cewan Allah ya ɗaukaka shine ma'anan istiwa'i. Yace kai ba istiwa'i bai da wani ma'ana ma in ba ma'anan uluwi, ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka akan al'arshi shine ma'anan istiwa'i. Kaga da ya ce zama, nan yanzu kuma ya zo ya ce ma'anansa al'ulu wal irtifa. To a nan wasu za su iya cewa to ai al'ulu wal irtifa ya tadammanul julus, ƙarya ne, daban-daban ne, daban-daban ne. Kuma shi Ibnu Taymiyyah akwai gurin da ya ƙaryata kansa, za mu zo mu yi karatu nan gaba. Daga cikin abin da yake faɗa, ya ce a Majmu'ul Fatawa juz'i na 17 shafi na 375, ya ce wa kadhalika ya'lamuna ma'anal istiwa'i alal arshi, haka kuma sun san ma'anan meye istiwa'in Allah akan al'arshinsa, wa annahu yatadammanu uluwar rabbi, istiwa'i ya ƙunshi ɗaukakan Allah ala arshihi akan al'arshinsa, wartifa'ihi da ɗaukakansa alayya akan al'arshin, kama fassarahu bidhalika salaf, kaman yanda salaf suka fassara haka qablahum. Yace wa hadha ma'anan ma'rufun min al-lafzi la yahtamilu fil lughati ghairihi ghayrahu. Yace wannan ma'ana na cewa Allah ya ɗaukaka shine ma'anan istiwa'i, baya ɗaukan wani ma'ana ma banda wannan, shine ma'anan Ar-Rahmanu alal arshi sawa. Da Ibnu Taymiya ka ce Ar-Rahmanu alal arshi sawa, Allah yana zaune. Yanzu kuma ka zo ka ce ma'anan Ar-Rahmanu alal arshi sawa, Allah ya ɗaukaka ne ba ya zauna ba. Kuma ka ce ba wani ma'ana sai wannan ma'ana. Kaga Ibnu Taymiya ya kora abin da ya faɗa a sama. To idan mun zo a nan, abin da zai tabbatar maka cewa sun ɗauki Allah jiki, Ibnu Taymiya daga cikin warwaran da yayi, ya wanda ya warware kansa, sai ya fara kawo maganan wasu daga cikin salaf cewa sun ce Allah Tabaraka wa ta'ala in ya zauna akan al'arshi baya gogan al'arshi. Shi fa ya kawo, barka ji. Da ya tashi ya kawo cikin littafinsa Bayanin Talbisul Jami'a juz'i na 3 shafi na 50, ya ce wa mimman nafa lafzal haddi aidan min akabir ahli al-isbati Abu Nasr as-Sijzi, qala fi risalatihi al-mashhura ila ahli Zabid wa inda ahli al-haqq anna Allah subhanahu wa ta'ala mubayinun li khalqihi bi dhatihi wa anna al-amkina ghayru khaliyatin min ilmihi wa huwa bi dhatihi ta'ala fawqa al-arshi bila kayf bihaythu la makana.
Na'am.
Wa qala aidan فاعتقاد أهل الحق أن الله سبحانه وتعالى فوق العرش بذاته من غير مماسة Wannan malamin, inji Ibnu Taymiyya, ya ce i'tiqadin malamai a wajen su shine Allah yana zaune akan al'arshi ba tare da yana gogan al'arshi ba. Walillahi al-masalul a'la, walillahi al-masalul a'la. Dan ba da misali yanda za a gane. Ma'ana kamar yanda sarki zaki kake zaune akan kujera nake zaune, ai ni ina gogon kujeran, kai ma kana gogon kujeran.
Eh, na haka ne.
To sai suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala in ya zauna akan al'arshinsa shi baya gogan al'arshi. A wannan ra'ayin farko Ibnu Taymiyya ya kawo.
Wato shayi bi ma'ana wato kujerar yayi ma Allah yawa kenan.
To haka suke. To yayi sun ce dai kaga a nan na farko idan sun ce Allah baya gogan al'arshi, kaga suna ƙaryata wancan hadisin na ce maganan su na cewa Allah daram ram ne yake zaune.
Na'am, na'am, na'am.
Dan musail hankali bai kama ba ka ce yana zaune baya goga, ƙarya kake, sai dai in zaka kora zaman. Amma in ka ce yana zaune to ya goga.
Ya to ya nan kuma an ce komin girman al'arshi Allah ya fita, Allah na gaya mata ya fita. Kuma in an ce yana daidai, bi ma'ana Allah ya daidai da al'arshin kenan. In kuma an ce ina ce ko baya goga, bi ma'ana al'arshin ya fi Allah girma kenan, ko dai ya ake nufi shayi?
Allah ya yi To haka suke, dan akwai daga cikin su akwai wanda suke ɗaukan al'arshin ya fi Allah girma, duk da shi Ibnu Taymiyya a wani guri ya raddanci maganan.
Eh.
Eh sosai, Ibnu Taymiyya ya raddanci maganan saboda me suna faɗan cewan Allah zai zauna akan al'arshi amma zai bar guri kwatankwacin yatsu huɗu yanda manzon Allah zai zauna, zai bar guri kwatankwacin yatsu huɗu yanda manzon Allah zai zauna.
Eh.
To kaga in ya zauna har ya zamana akwai sauran space yanda annabi zai zauna, al'arshi ya fi Allah girma kenan.
Kai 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 kai.
Ka fahimta? To amma shi dan Ibnu Taymiyya a wajen ya musu raddi, ya nuna bai yadda ba, tare da cewan yana da kuma aqidan annabi zai zauna akan al'arshin.
Na'am.
An ki cin biri ne an sha romansa. In ka zo ka ce
Kenan. Inda
yawa
bismillah bismillah.
ka gane, yayi magana ya ce cewan Allah Tabaraka wa ta'ala zai bar guri kaman yatsu huɗu manzo Allah ya zauna.
Da. Mm.
Ibnu Taymiyya ya ce ban yadda ba, wannan yana gwada al'arshi ya fi Allah girma.
Mm.
Ya ce bai yadda ba. Ka fahimta? To da aka motsa gaba kuma sai aka kama ka kana cewa tabbas annabi zai zauna akan al'arshi tare da Allah.
Na'am. Mm.
A to ai daidai yake da kace Allah ya bar guri, ko ba haka ba ne? Saboda dole dai annabi ai ba akan Allah zai zauna ba, akan al'arshi kuka ce zai zauna. To akan al'arshin nan tunda ba akan Allah zai zauna ba, ma'ana guri ne aka rage manzon Allah ya zauna a gurin. Ka fahimce ni sarki zaki?
Na'am, na'am, na'am.
Yawwa, to da aka kaga Ibnu Taymiyya inkarin da yayi ma na banza ne. Ya nuna cewa bai yadda da ruwayan da tace za a bar yatsu huɗu ba dan wai za a nuna al'arshi ya fi Allah girma, amma kuma ya yadda kuma da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zauna da Allah tare akan al'arshi. Ma'ana dai magana tana nan har yanzu al'arshi ya fi Allah girma, in dai har Annabi zai zauna tare da Allah akan al'arshi.
Okay, sai wannan akidan Sheikh Ibn Taymiyyah shi kaɗai ya ɗauki wannan akida, ko dai a'a akwai wasu sufaye kuma da su ma suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zauna kusa da Allah?
Ban san wani sufi ba, in ma akwai ban sani ba.
Oh, okay.
In ma akwai ban sani ba. Eh ƙwarai, kuma hadisan da suka zo daga kan haka duka rubabbun hadisai ne. Ko ma akwai sufin ma, in hadisin ya zo wannan rubabban hadisi ne. Ruwayar da ake kawowa daga Mujahid, asarin da ake kawowa da ifin asari ne. Albani ma yayi fata-fata da shi, ya nuna bai inganta ba.
Hmm.
To sannan idan ka lura, sannan bayan abin da zai gwada maka cewa suna itikadin a nan, kaga sun ce Allah ba zai goge al'arshi ba ko? To haka Ibnul Qayyim ya kawo cikin littafin sa Ijtima'ul Juyush Islamiyya daga al-Imam Ahmad a juz'i na 2 shafi na 158, da al-Imam Zahabi cikin Al-Arsh a juz'i na 1 shafi na 265, su ma duk sun rawaito cewa Allah yana kan al'arshi amma biduni mumasa, ba tare da Allah yana gogan al'arshi ba. To kaga ra'ayi na farko kenan.
Na'am.
To bari ka ji kuma yanzu, bari ka ji Ibnu Taymiyya. Kai ka nakalto kace an ce Allah baya goga al'arshi, to bari ka ji wannan ra'ayinsa ne karara. Sai ya ce a cikin Talbisul Jahmiya, bayani Talbisul Jahmiya, sai ya ce a juz'i na 5 shafi na 127, ya ce walaisa fi mumasatihi lil arshi wa nahwihi mahzurun. Ba wani abin da zai hana Allah Tabaraka wa ta'ala ya gogi al'arshi. Allah in yana kan al'arshi, Allah ya gogi al'arshi.
Okay.
Daga ka ce Allah ya gogi al'arshi, in ka zo ka ce kana faɗa da aƙidan hululi da ittihadi ma ƙarya kake yi. Ka ce wai Allah ya sauka a jikin wani bawa, kana faɗa da wannan ƙarya kake, saboda gashi ka ce Allah yana gogan al'arshi. Yace wa laysa fi mumasatihi lil arshi wa nahwihi mahzurun.
Babu abin da zai hana Allah ya gogi al'arshi, kai da wani al'arshi ma Allah zai iya gogan bawansa ma da wani al'arshi.
Na'am.
Sai ya ce kama fi mumasatihi li kulli makhluqin minan najasati wash shayatin wa ghairi zalika, ba abin da zai hana Allah ya gogi halittansa ko Allah ya gogi najasa ko kashi ma Allah zai iya gogansa. Kaga su muke rikici da su. In kun ce Allah yana ko ina, yanzu Allah yana cikin bola, yanzu Allah yana cikin alade, yanzu Allah yana cikin kashi, ba haka suke faɗa ba? To Ibnu Taymiyya ya ce hatta da kashi da shedanu ma ba abin da zai hana Allah ya goge su. Yace abu ɗaya ne ba za yasa ba za mu ce abin zai iya yiwa Allah ya goge su, amma abin da yasa ba za mu ce Allah ya goge su ba, ya ce fa inna tanzihahu an zalika inna ma asbatnahu li wujubi bu'di hadhihi al-ashiya'i anhu. Abin da yasa ba za mu ce Allah ya gogi kashi ko ya gogi shedanu ko aljanu ba, saboda a'a Allah ya musu nisa, shi Allah yana sama su kuma suna ƙasa, kaga ba su tare. Amma da za su haɗu guri ɗaya, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce da za su gwamutsa da Allah ba komai kamar yadda Allah ya gwamutsa da al'arshi.
Wow.
Gashi shi yake faɗa, ya ce wa kaunuha mal'una madruda, saboda kuma abin abu ne da aka tsine mata kuma an kore ta, kamar shedan Allah ya kore shi. Abin da yasa shedan bai zamana ya gwamutsa da Allah ya haɗu da Allah sun cakuɗa ba saboda an kore shi ne, amma da yana sama kamar yadda al'arshi yake shi ma zai gwamutsa da Allah. To ya ce lam nasbithu listihalatil mumasati alaihi, ba mu kore cewan ba su shedan da najasa ba su gwamutsi da Allah ba saboda wai cewan ba za su iya gwamutsuwa ba. Yace a za su iya haɗuwa da shedan da najasa, za su iya haɗuwa da Allah. Yace wa tilkal adilla manfiyatun fi mumasati lil arshi. To waɗannan dalilai na ce wanda shedan da najasa suna da nisa da Allah sai sa ba su haɗu da Allah ba, to shi kuma al'arshi za a ga wannan abin ya koru gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kan al'arshi, don haka ya gogi al'arshi. Gashi maganar Ibn Taymiyyah ne. Ina wahabiyawan, ku zo ku gaya mana wannan tauhidi ne, wannan imani ne? In ana neman shirka ba shirkan da ya wuce wannan. In ana neman shirka ba shirkan da ya wuce wannan. To bayan Ibn Taymiyyah yayi wannan, ya ƙara kawowa ma a gaba cikin bayan Talbisul Jami'an juz'i na 4 shafi na 343, ya ce fala jarama, ya ce babu wani kokonto, babu shakka, ja'atil ahadithu bi subutil mamasa, hadisai sun zo Allah zai gogu da al'arshi, kama dalla ala zalika alqur'anu, kaman yadda alqur'ani ya gwada haka, wa qalahu a'immatu salaf, haka malamai daga cikin salaf haka suka ce, wa huwa nazirur ru'ya wa huwa muta'alliqun bi mas'alatil arshi wa khalq adama bi yadihi wa ghairi dhalika min masail sifati, wa in kana qad nafahu tawa'ifun min ahli al-kalam wal hadisi min ashabil Imam Ahmad wa ghairu. Yace hadisai sun zo Allah zai iya shafan al'arshi, zai iya goguwa da al'arshi. Yace wannan ba wani abu a ciki. Yace tare da cewa wasu daga cikin dawa'if na salaf kamar ahlul kalami, malaman tauhidi kenan, da malaman hadisi na almajiran al-Imam Ahmad sun kore cewa Allah Tabaraka wa ta'ala baya gogan al'arshi, kamar yadda muka faɗi maganar Ibn al-Qayyim da na Azzabi a baya.
Na'am.
To a nan kaga Ibn Taymiyyah ya gwada Allah yana goga al'arshi. To kar ka mance sarki zaki, a karatun mu wancan satin
Eh.
Ibn Taymiyyah da ya tashi ya ce Allah a ina yake? Yace Allah yana wani guri rasashe, almakanul adami falaisa ma'ahu mawjudun, a gurin da Allah yake babu kowa.
Inda ba.
Ba haka ya ce ba?
Eh, haka. Na'am.
Yace a gurin da Allah yake babu duk wani halitta da ka sani, babu kowa, sai yasa ma ake kiran gurin rasashen guri. To yanzu ga Ibnu Taymiya yana cewa Allah yana gogan al'arshi, yana zaune akan al'arshi, yana gogan al'arshi. Ma'ana gurin da Allah yake akwai al'arshi ko babu?
Akwai al'arshi.
Akwai kenan. Ya ƙaryata kansa a can maganan ko bai ƙaryata kansa ba?
Ke watan bi ma'ana okay, maganan okay, can ya nuna cewa
Can ya ce gurin da Allah yake babu kowa sai Allah, Allah ne shi kadai. Duk wani abu da ka sani halitta baya tare da Allah a wannan gurin.
Kuma al'arshi halitta ne.
Al'arshi halitta ne. Sai kuma a nan ya zo ya ce Allah yana zaune akan al'arshi har ma yana gogan al'arshi. Ka fahimce ni? Har ma yana gogan al'arshi. Ma'ana Allah in yana zaune akan al'arshi yana gogan al'arshi, sai dai in ka ce ya tashi akan al'arshi, amma kullum su a gurin su yana zaune ne daram akan al'arshi. To in yana zaune daram akan al'arshi har yana gogan al'arshi, kaga na farko ba zai gogi al'arshi ba sai in ya zama jiki. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma tun da ya gogi al'arshi yana zaune akan al'arshi, ma'ana gurin da Allah yake tun da har yana gogan al'arshi akwai al'arshi a gurin. Ka fahimce ni?
Shi wannan maganganu biyu duka maganarsa ne ko dai ya nakalto wani ciki ko dai akwai
Shi ne wannan ba maganan wani ba ne, nashi ne, nashi ne.
bai na Ba.
Eh, shi ne babban mujrimin ne Ibn Taymiyyah nashi ne.
Ya zuwa shi, ya haƙuri, ya haƙuri.
A gaskiya ne sarki zaki, ka bari yau za mu yi filtering din gaskiya ne, filter ne yau za mu sa.
Ya
Maganansa ne.
Na shaida.
Maganansa ne.
Now, now.
To a nan sarki zaki, idan sun tashi zaka ji sukan ce alhamdulillah, mu abin da muka sani yanzu mu koma in kun ce batun salaf, ai Abul Hasan al-Ash'ari shi ma ya ce Allah ya yi istiwa'i, gaskiya ne. Abul Hasan al-Ash'ari ya ce shi ma ya yadda da Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Haka da yawa daga cikin malaman salaf sun yadda da Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Dama wanda ya ce bai yadda da shi ba ya zama kafiri. Amma fahimtar da Abul Hasan al-Ash'ari yayi wa istiwa'i, abin da yasa na kawo Abul Hasan al-Ash'ari a nan, saboda wani zaka iya samun suna da kwakwalwan wani sa'in yadda ka san kwakwalwan jakunai ba su gane karatun da ake. Zaka je ka ce wa mutum ya ce Abul Hasan al-Ash'ari, sai ka ga ya je ya ɗauko magana, gashi shi ma ya ce Ar-Rahman al-Arshi sa, to ai ni ma ina faɗa. Amma fahimtar da Abul Hasan al-Ash'ari yayi wa Ar-Rahmanu alal arshi stawa ba shine fahimtar da Ibn Taymiyyah yayi wa Ar-Rahmanu alal arshi stawa ba.
Eh, duka sun sha bamban kenan.
Sun sha bamban. Ga littafinsa al-Ibana, littafin da suke cewa a ɗauko. A ɗauko al-Ibana.
Na'am.
To ga al-Ibana, bari mu ji me Abul Hasan al-Ash'ari ya ce.
Na'am.
A duba fasali, ya ce fasulun fi ibanati qawli ahli al-haqqi was sunna. Fasali ne da za mu yi shi cikin bayyana zancen mutanen gaskiya kuma da Ahlus sunna. Haka ne ko? Za mu bayyana zancen Ahlus sunna. To a me ibana irin tawa wacce take ta haƙiƙin Dr. Fauqiya Hussein Mahmud, idan ya je ya duba shafi na 211 zai ga ya ce mun yi imani wa anna Allah ta'ala istawa alal arshi. In ji Abul Hasan al-Ash'ari ya ce mun yi imani Allah ya yi istiwa'i alal arshi, akan al'arshi, alal wajhi alladhi qalahu, a bisa fiskan da Allah ya faɗa, wa bil ma'ana alladhi aradahu, da irin ma'anan da Allah yake nufi. Amma barka ji sai ya ce istiwa'an munazzahan anil mumasa, istiwa'i ne da ya koru Allah baya shafan al'arshi. Tun daga nan sun saba ko ba su saba ba?
An saba. An saba.
Sun saba. Shi Ibnu Taymiyya ya ce yana goga, shi kuma Abu Hasan al-Ash'ari ya ce baya goga. Ka ji na biyu, sai ya ce wal istiqrari, istiwa'in Allah ba istiqrari ba ne, ba zama Allah yayi ba. Kaga sun saba ko ba su saba ba?
An saba.
Wattama yawwa, wattama kuni ba Allah ya tare akan al'arshi ba ne, ya ce ba haka istiwa'i yake nufi ba. Wal hululi, istiwa'in Allah baya nufin Allah ya shiga cikin al'arshi. Wal intiqali, istiwa'in Allah baya nufin Allah da baya kan al'arshi yanzu yayi intiqali ya komo kan al'arshi. Kai sai ya ce ya faɗi ƙarara, ya ce la ya hamiluhu al'arshu, al'arshi baya ɗauke da Allah. Balil arsh wa hamalatuhu mahmuluna bi lutfi qudratihi, da al'arshin da mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin duka Allah ne yake ɗauke da su da lutfin ƙudurarsa.
Na'am. Ba su ke ɗauke da Allah ba, Allah ke ɗauke da su.
Allah ne yake, gashi ya ce balil arshi la ya al'arshu la yahmilu, al'arshi baya ɗauke da Allah. Yace Allah da mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin da al'arshin, ya ce Allah ne yake ɗauke da su da ludufin ƙudurarsa. Yace wa maqahuruna fi qabdatihi, sannan sun zamanto rinjayayyu cikin damkar Ubangiji, Allah ya damke su. Yace wa huwa fawqal arshi, Allah yana saman al'arshi. To kaga idan ya ce yana saman al'arshi, yana nufin sama wani iri? Sama na daraja, tunda ya ce baya zaune a kai, kaga ashe saman daraja kenan. Ko ka fahimce ni?
Baya zaune a kai, ya nuna cewa baya zaune a kai.
Ya nuna baya zaune a kai, sai ya ce maka kuma Allah yana saman al'arshi. Kamar yanzu in ce maka walillahi almasalul a'la, sarki zaki yana sama da Abul Fati, wa zai zo ya ganka a kaina?
Ah, na'am.
A ina nufin kana sama da ni na daraja, ka fahimce ni? To shine ya ce wa huwa fawqal arshi, Allah yana saman al'arshi. Kai ya ce ba kan al'arshi ba, in ka ce Allah yana kan al'arshi, sai ya ce maka wa fawqa kulli shay'in, Allah yana kan komai ma. Allah yana kan komai, dan ka gane ba kai na zama yake nufi ba. Yace ila takhumu sara, har ran da za a nida ƙasa. Yace fauqiyya, Allah yana sama ne irin saman da la taziduhu qurban ila al'arshi was sama'i, saman da ba ta ƙara masa kusanci da al'arshi da sama. Bal huwa rafi'ud darajati, gashi ya bayyana maka ƙarara. Bal bari abin da nake nufi rafi'ud darajati, Allah mai madaukakin daraja ne, shine ma'anan Allah yana sama.
Ya ma explain abin duka, wato Allah yana
A gashi Bal huwa rafi'ud darajati alal arshi, Allah mai madaukakin daraja ne alal arshi, akan al arshi. Kama annahu rafi'ud darajati alal sara, kaman yanda Allah yake da ɗaukakar daraja akan ƙasa. Kaga ba yana nufin Allah yana zaune akan al'arshi ba. Yace wa huwa ma'a zalika qaribun min kulli mawjudin, tare da haka kuma Allah yana kusa da dukkan wani samanni. Allah yana kusa da ni, yana kusa da kai. Yace wa huwa aqrabu ila al-abdi min hablil warid, Allah ya fi kusa da bawa sama da wannan jijiyar wuyan nasa. Wa huwa ala kulli shay'in shahid. Kaga Abu Hasan al-Ash'ari fahim
Wannan littafi ne ake gaddama kai kullum.
Wannan littafin ne suke magana, al-ibana, al-ibana, gashi gashi sosai. Su duba, in babu su zo su kare ta ni. Kaga Abu Hasan al-Ash'ari ya faɗi fahimtansa akan Ar-Rahman al-Arshi sawa ta saba da na Ibn Taymiyyah ko bata saba ba? Ta saba.
Wato ya nuna sama, wato irin dai kan da kake ba da explanation kullu cewa Allah yana saman daraja ne ba
a cikin saman daraja sama. To gashi shi ma Abu Hasan al-Ash'ari da aka kar ku zo suna Abu Hasan al-Ash'ari ma ya ce Ar-Rahman al-Arshi stawa. Eh, da ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya fahimce ta irin fahimtar da Ibn Taymiyyah ya mata, ko kuwa irin fahimtar da a malamai munazzihai na Allah suka yi wa Ar-Rahmanu alal arshi stawa? Sarki zaki, an fahimci wannan? To idan yanzu, yawwa, idan yanzu an fahimci wannan, to mu tafi kan nukuda ta uku wanda nake son mu yi magana. Su ne ayoyin Ar-Rahmanu alal arshi stawa a cikin Alqur'ani, me suke nunawa? Ga ayoyin za mu karanta.
Amma ya kamun ka ci gaba, saboda kaga wannan zance al-ibanan nan, wannan zance na al-ibanan nan zance ne da na ga gaddama ya fi yawa a kansa sosai. Da za mu roka don Allah shi ga ka sake maimaita mana ya shiga kunnen mu da kyau don Allah, saboda zance na al'ibanan nan ya kawo matsaloli sosai cikin karatuttukanka, yawancin wurin masu tambaya.
Kwarai ƙwarai, to shikenan. Bari mu je, duk da abin da zan yi malaman da na ɗebo suna da yawa kuma ina son in karance su, amma bari in ƙara karantawa. Idan an duba al'ibana ta haƙiƙin Dr. Fauqiyya a Hussein Mahmud, za a gani wanda ya kawo shi a shafi na 211, ya ce al'imam Abu Hassan al-Ash'ari ya ce wa anna Allah ta'ala istawa alal arshi, Allah ya yi istiwa'i akan al'arshi alal wajhi allazi qalahu, a bisa irin salar da fiskan da Allah yake so, wa bil ma'ana allazi aradahu, da irin ma'anan da Allah yake so. Yace istiwa'an munazzahan anil mumasa, istiwa'in Allah istiwa'i ne wanda ya tsarkaka ga barin cewan Allah baya gogan al'arshi, wal istiqrar wa tamakkuni, Allah baya zaune akai, wal hululi, Allah baya shiga cikin al'arshi, wal intiqali, ba wai Allah da baya kai ba ne ya zo ya zauna akai, la yahmiluhu al-arshu, al'arshi baya ɗauke da Allah, balil arshu wa hamalatuhu mahmuluna bi lutfi qudratihi, da al'arshin da madauka al'arshin duka Allah ne yake ɗauke da su da lutfin kudrarsa, wa maqhuruna fi qabdatihi, sannan ababen rinjayarwa ne cikin damkar Allah, wa huwa fawqa al'arshi, Allah yana saman al'arshi, wa fawqa kulli shay'in, Allah yana saman komai ma, ila taqumu sara, har zuwa tashin kiyama. Fauqiyya la taziduhu qurban, irin saman da ba za ta ƙara wa Allah kusanci da al'arshi da sama ba. Bal ya ce abin da nake nufi da cewa Allah yana saman al'arshi, rafi'ud darajati anil arshi, Allah tabaraka wa ta'ala shine mai madaukakin daraja akan al'arshi. Allah ya fi al'arshi daraja, ba wai Allah yana kan al'arshi ba. Yace kama annahu rafi'ud darajati anil thara, kaman yanda Allah ya fi ƙasa da abin da yake cikin ƙasa daraja, wa huwa ma'a zalika qaribun min kulli mawjudin, tare da haka Allah yana kusa da kowane samamman abu, wa huwa aqrabu ila al-abdi min hablil warid, Allah ya fi bawa kusa da wannan jijiyar wuyar tasa, wa huwa ala kulli shay'in shahid. Wannan shafi na 211 mai irin nawa, in an duba za a gan shi. To wannan shine jawabin Abul Hasan al-Ash'ari. Da wannan za mu fahimci cewa fahimtar da Abul Hasan al-Ash'ari yayi wa Ar-Rahmanu alal arshi stawa ta sha bamban da irin fahimtar da Ibn Taymiyyah yayi wa Ar-Rahmanu alal arshi stawa.
Ya nuna cewa Allah ba shi zaune a sama, amma in an ce Allah yana sama, wato yana saman daraja kenan.
Yana saman daraja, rafi'ud darajati, haka ya ce, rafi'ud darajati. Dama abin da muke ta ƙoƙarin mu nuna musu kenan. To idan an dawo, sarki zaki, mu je cikin Alqur'ani. Malamai, musamman malamai mu'asirai a wannan zamanin, kuma wanda wannan abin da suka fassara din Qur'ani yana nuna, ka san an ce zaka ɗauko context na magana, To ka duba gabanta, ka duba bayanta, ka karanto ta duka me ta ce. Sannan sai ka fahimci zancen. Haka ne, Sarki Zaki?
Sosai.
To a nan ga ayoyin Alƙur'ani gurin da Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Ar-Rahmanu alal arshi stawa ta zo guri bakwai a cikin Alƙur'ani. Guri bakwai. Amma abin da Ar-Rahmanu alal arshi stawan take nuna duka ayoyin, zaka ga Allah yana cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai kaga Allah ya kawo halitta a gaba, ya kawo gudanar da halitta. Dan haka waɗannan malamai suka ce da yawa, har da wasu ma daga cikin wanda suka gabata, suka ce ma'anan Ar-Rahmanu alal arshi stawa su a wajen su shine Allah shi yake gudanar da, Allah ya gama halitta sai ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ma'ana Allah ya yi istiwa'i, ma'anan istiwa'in Allah, Allah shi yake gudanar da duniya, shi yake gudanar da sammai, shi yake gudanar da ƙasai, shi yake gudanar da halittunsa, yake juya su yanda yake so. Wannan shine ma'anan istiwa'i. Ka fahimta? Kuma in ka duba ayoyin, zaka ga ayoyin Allah yana cewa ya istiwa'i, sai kaga ya ce maka ni nake gudanar da kaza, ni nake juya kaza, ni nake juya kaza. Shine in kaga juya kaza ɗin nan, ma'anan Ar-Rahmanu alal arshi stawa kenan, ma'ana at-tadbir, juya al'amura.
Shehi, kaga wannan magana da kake faɗa, wallahi na ji daɗi sosai wannan magana da kake faɗa. In dai Alkur'ani ya ba mu wannan, kuma Alkur'ani kamar kana karanto mana ka fasaro mana, Alkur'ani bai nuna cewa Allah yana zaune a sama kujeran yana kamar motsi ba.
Ko da wasa, ko da wasa.
Kuma littafin da ake son a kafa maka hujja da shi sosai a ce maka al'ibana, al'ibana, yau kuma gashi ka karanto muna al'ibana bai nuna cewa Allah yana. To shin waɗanda ke nuna cewa Allah yana zaune kan kujera ko kuma kujeransa na motsi ko ina suke samun hujja, akan wani hujja suke dogara a kai?
Rubabbun hadisan da Albani ya ce musu ba su inganta ba su wurgar, su suka ɗebo. Ka san za mu zo mu yi karatu, ka san daga irin wannan rubabbun hadisan ba yanzu sun ce Allah yana kan al'arshi ba? Ka san akwai hadisin da Ibn al-Qayyim ya kawo cikin littattafansa kuma yayi ta kokuwa sai ya inganta hadisin cewan Allah yakan sako ƙasa, ƙasa fa ta duniya ya sako yayi ta dawafi yana kewa ƙasa.
Allah?
Eh, Allah tabaraka ta'ala akwai shi, sun sani. Rubabban hadisi ne, amma Ibn al-Qayyim sai da yayi ƙoƙarin ya inganta shi. Wallahi tallahi yana cikin littafin su, suna nan sun san shi. Za mu zo ai karatu a kansa. Su ma za mu zo daga cikin abin da ba mu gane ba su ganar da mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya kunce yana sama, kunce kuma a yakan sako saman duniya, kunce kuma a yakan sako ƙasan ma yana kewayawa. Kagan Allah tabaraka wa ta'ala ya sako ƙasa ya shiga cikin halittunsa, an samu hululi da ittihadi. Ko mun tsiyan ku haka abin yake nufi, ko ba kwa so haka ne wallahi. To a nan, Sarki Zaki, ayoyi bakwai ɗin nan mu karanta su, bari ka ji. Surat aya ta farko, mu duba Suratu Taha. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa. Ubangiji Ar-Rahmanu ya yi istiwa'i akan al'arshi. Me ma'anan istiwa'i? Sai Allah ya ce lahu ma fis samawati. Duk abin da kaga yake gudana a sama na Allah ne, shi yake gudanar da shi. Wa ma fil ardi, haka abin da yake gudana a ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake gudana tsakanin sama da ƙasa, wa ma tatasara, da abin da yake gudana a can ƙasa, Allah shi yake jujjuya wannan al'amarin yake gudanarwa. Dan haka Ar-Rahmanu alal arshi stawa, me ma'anan istiwa'i? Jujjuya al'amuran sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu da abin da yake ƙarƙashin ƙasa. Ka ji aya ta ɗaya? To ka tafi aya ta biyu cikin Suratul A'rafi. Allah ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda, Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai fi sittati ayyamin, a kwana shida, summastawa alal arshi, sannan Allah tabaraka wa ta'ala yayi istiwa'i akan al'arshi, yayi istiwa'i akan al'arshi. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Summa fi sittati ayyami summa stawa ala al'arshi, Allah ya istiwa'i akan al'arshi, yughshil laylan nahara yatlubuhu hasisa. Allah tabaraka wa ta'ala yakan shigar da dare cikin rana, ya shigar da rana cikin dare, ya ɗulubu hasisa. Shi rana zaka ga yana neman dare da sauri, shi ma dare zaka ga yana neman rana da sauri. Washamsa wal qamar, Allah shi yake jujjuya rana da wata, wan nujuma da taurari, bi amrihi, da al'amarinsa. Ala lahul khalqu wal amru. A ya ce ala, ku saurara, lahul khalqu, duk halittu na Allah ne, wal amru, haka umarnin da ake bawa halittun ma daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Tabarakallahu rabbul alamin. Sarki ya tabbata wa ubangijin nan maɗaukaki, ubangijin dukkan talikai. To ka duba da ya ce ar-rahman al-arshi stawa, sai ya ce Allah shi yake shigar da rana cikin dare, dare cikin rana.
Haka shi yake jujjuya halittu. Wannan kula da halittu da jujjuya shi din shine ma'anan tadbiri, ma'anan istiwayin Allah kenan, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. An fahimci wannan? To mu tafi aya ta 3 cikin suratul Ra'adi. Aya ta 3, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, ubangijin da ya daga sammai ba tare da ginshiƙan da ku kuke iya ganin su ba, sun mastawa alal arshi, sannan Allah ya istiwa'i akan al'arshi, wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara, Allah ya sakkare muku rana da wata, kullun yajri li ajalin musamma, da rana da wata kowanne yana tafiya cikin falakinsa zuwa lokacin da Allah ya ga dama za su tsaya. Sai Allah ya ce yudabbirul amra, Allah shi yake jujjuya al'amura, yufassilul ayati, yana muku fassale muku ayoyi, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna, dan ku imani da haɗuwa da Ubangijinku. Wa huwa allazi maddal arda, shine ubangijin da ya shimfida ƙasa, waja'ala fiha rawasiya, ya sanya duwatsu, wa anharan, ya sanya muku teku, wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn, zaka ga duk ƴaƴan itatuwa Allah ya yi muku wani kuji ɗaci, wani zaki, wani bauri, wani salam, ga sunan kala kala. Sannan sai ya ce yugushin lailan nahara, ya shigar da rana cikin dare, ya shigar da dare cikin rana. Ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Ka ji abin da Allah yake yi, waɗannan ayyukan, shigar da rana cikin dare, samar da kaza. Sai ya ce maka arrahmanu alal arshi stawa. To ma'anan arrahmanu alal arshi stawa shine wannan ma'ana tadbiri, jujjuya halitta. Ba ka zo kana cewa mutane Allah tabaraka wa ta'ala yana zaune ba. Sarki zaki, mun ji aya ta 4. To bayan mu tafi aya, mun ji aya ta 3, to mu tafi aya ta 4. Aya ta 4 cikin suratul Furqani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwallazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ar-rahman fas'al bihi kabira. Ubangijin da allazi khalaqa as-samawati wal arda, shine ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, fi sittati ayyamin, a kwana 6, sun mastawa alal arshi, sai yayi istiwa'i akan al-arshi. To a nan ayar sai ta ce Ar-Rahman, waye yayi istiwa'i? Ar-Rahmanu Allah. Fas'al bihi kabira, ka tambayi wanda ya san shi ya gaya maka waye Allah, ya istiwa'in sa yake. Akwai wanda ya san Allah sama da Allah?
A san babu.
Ba wanda ya san Allah sama da Allah. To da ya ce ka tambaye shi ya gaya maka meye ma'anar istiwa'i, sai ya ce wa idza qila lahum usjudu lirrahmani, in an ce musu ku yi sujada wa Allah, qalu wa man rahmanu, kafirai sai su ce meye Allah, anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura, yanzu za mu yi sujada wa wanda ba mu san shi ba ma, abin da kake umartan mu, wannan abin sai ya ƙara musu gudun Allah. Allah sai ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Sarki ya tabbata wa ubangijin da ja'ala fis sama'i burujan, ya sanya hanyoyi a sama, hanyoyi a sama gashi ta ko ta ina, falakai falakai, waja'ala fiha sirajan, Allah ya sanya fitila a sama, wa qamaran munira, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wata mai haske. Wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura, shine ubangijin da ya sanya rana yana musanya dare, dare yana musanya rana. Yace amma fa liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Kaga a nan ma meye ma'anan istiwa'i? Ma'anan istiwa'i a nan shine Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake kula da bayinsa, yake jujjuya su yanda yake so. Aya ta 5 cikin suratul Sajida, Allah ya ce Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi afala tatadhakkarun yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. To Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan ayar cikin suratul Sajada ya ce shine ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su a kwana 6, sannan yayi istiwa'i akan al'arshi. Me yasa ba malakum min dunihi min waliyin wala shafi, bayan Allah ba ku da wani waliyi mai jibintan lamarin ku, ba ku da wani mai ceton ku, ya kamata ku hankalta. Sai Allah ya ce yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi, Allah shi yake jujjuya al'amura daga sama zuwa ƙasa, summa ya arju ilaihi, sannan al'amarin kuma ya koma zuwa ga Allah. Fi yaumin kana miqdaruhu alf sanati mimma ta'udun, a cikin kwanan da a wajen kwatankwacin kwanan Allah a wajen ku shine alfu sanatin, kwana ɗaya gurin Allah shine kwatankwacin shekara 1000 da ku kuke irgawa, shine kwana ɗaya gurin Allah. To kaga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma'anan istiwa'i shine ma'anan tadbiri. In ka tafi aya ta 6 cikin suratul Hadidi, Allah ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, shine ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6, sun mastawa alal arshi, yayi istiwa'i akan al arshi, ya'lamu ma yaliju fil ardi, ya sa abin da yake shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da yake fitowa daga ƙasa, wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da yake sakowa daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa sama. Sai ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kai yana tare da kuma a duk yanda kuke. A aya ɗaya ka ce yana sama, shi kuma a ayan yana gaya maka wa huwa ma'akum aina ma kuntum, a duk yanda kuke ma yana tare da ku.
Allahu akbar.
Wallahu bima ta'maluna basir. Sai Allah ya faɗi ma'anan istiwa'i, ya ce lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'ul umur, yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layl wa huwa alimun bi dhati sudur. To idan ka tafi ayar ƙarshe ta cikin suratu Yunus, nan ma haka ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yudabbiru lam ma min shafi'in illa min ba'di izni dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tatadhakkarun ilayhi marji'ukum jami'an wa'ada Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu liyujziya alladhina amanu wa 'amilus salihati bil qisti wal ladhina kafaru lahum sharabun min hamimin wa 'adhabun alim bima kanu yakfurun huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi laayatin liqaumin yattaquna. Gashi duka ayoyin kenan guda bakwai yanda Ar-Rahman al-Arshi stawa ya zo.
Na'am.
Allah yana gwada jujjuya al'amura, kula da bayinsa, tafiyar da al'amura.
Duk kenan.
Ayoyi bakwai ɗin nan su ne Ar-Rahmanu al
Duk a cikin ya zo.
Ar-Rahmanu al-Arshi stawa ba iya gurin da ta zo kenan a cikin Alqur'ani. Iya gurin da Ar-Rahmanu al-Arshi stawa ta zo kenan a cikin Alqur'ani.
Kuma ba inda ya nuna Allah yana zaune yana motsi kaman kan da nake yin nan.
Ba in sun su kawo, sun isa yanda Allah yake motsi su kawo.
To.
A dai Qur'ani su kawo.
Na'am.
Daga Fatiha har Nasi su kawo mana gurin da Allah ya ce yana zaune kan kujera, yana motsi, yana jujjuyawa, yana nauyi wa mala'iku maɗaukaka al'arshi.
Na'am.
Su kawo mana a cikin Alƙur'ani in sun isa. Muna faɗa in ta yi zafi wa mutum ya kawo. Ibn Taymiya yayi ƙarya, mun faɗa yayi ƙarya. In ka isa ka ce ba ƙarya yayi ba, ga ayan.
Shehi.
To alhamdulillah, an saurari kashi na ɗaya cikin halka ta 10 na wannan kyautar shiriyar da Sayyidi Abul Fathi Sani Attijani yake kawowa zuwa ga Wahabiyawa 'yan Izala. Insha Allahu ku dakace mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV. Akwai kashi na biyunsa yana nan tafe nan da 'yan lokaci kaɗan insha Allahu. A dai ci gaba da sauraron mu, a ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ga waɗanda suke sababbin zuwa.